Danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Yawa, kana magana da Sayyid.
To Sayyid, barka da zuwa.
Yau barkanka da to ƙoƙari za a ce ma ko me?
A duk abin da ka faɗi ba matsala.
Ko ƙoƙarin ka na shiryar da wasu, amma kuma ta gefe guda batar da wasu.
To Allah ya sa mu dace.
Ana ji na ko?
Sayyid, ina jin ka.
Ana ji na ko?
Ina jin ka, Sayyid.
Na dan fara jin dai topic naka dai, ban ji duka ba, amma tunda na ga abin da aka rubuta maudu'in cewa abubuwan da ake yi a wajen maulidi na wanda kake magana cewa na barna ko?
Ai na sa su ma irin murguɗa, girgiza mama da murguɗa murguɗa da ake yi nan. Akwai wata wacce ta kwanta ma ta ringa yin kamar tana wani gwatsu.
Yawwa. To abin da nake so na yi magana a nan, Alkanawi.
Laifin waye?
In za a yi abu ɗaya, wait, kan a zo laifin waye.
A shine ai
In za a yi abu, wait, in za a zo abu a dinga yin adalci.
Shine Yanzu kana ji, mun baka dama ka faɗi.
fi sabilillahi kenan.
A'a, ba laifin shehunan mu ba ne, laifin kaza ne. Ya kamata.
Ai ba za ka ya za ka ce laifin shehunai ne? Wannan ba laifin shehunai ba ne ba.
Laifin waye?
Kaga ya zo ya yi abu na san ransa, to laifinsa ne shi ya da kansa, ba wani ne ya sa shi ba. In za ka yi adalci a gidajen shehunai na Kano, walau gidan Shehu Malam Tijjani, walau gidan Shehu Mala Atiku, walau gidan Shehu Mai Hula, duk gidan shehunai da ka sani, tsakani da Allah Alkanawi, ina ka je ka taba ganin an yi maulidi da mata sun zo suna rawa? Tsakani da Allah ka taba gani ko ka taba jin labari an yi? Ba su ne dai hujja a dariƙa ba. Tsakani da Allah ka taba ji an yi?
Wato wa kana so ka ce su ba sa cakuɗa maza da mata gurin maulidi?
Maza da mata, ka taba gani an yi fi sabilillah ko ka ji labari? Na san dai ai kana bibiya ko kuma zaka ji labari. Tsakani da Allah, yanzu ko ran haihuwa da ta wuce an yi taron maulidi, tsakani da Allah an ka je wajen zaka ga mata duk nan mutanen da suke wajen, zaka ga an haɗa maza da mata, ko zaka ga mata, ko da matan za su zo akwai cikin gida kila suna ciki, amma dai a Maza suke taruwa.
Gurin haihuwa. Haihuwa.
Wanda aka yi zaman haihuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A ai manzo Allah sallama ai an jima da
alaihi wasallam, na tunawa da ranar da aka haife shi ba.
Okay, shine.
Ranar Talata da ta wuce. Ai da yake mun kawai muka ce haihuwa, muna nufi cewa ranar da ta zagayo kenan.
Okay, amma tsaya.
Zama Talata.
Aka ce kuma ranar Talata aka yi ranar haihuwar.
A ai wannan kuma akasi ne na kwanaki na shekaru yadda yake juya.
Ranar Talata tambaya ne ma fa kawai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tambaya ka kawai na yi, nace ranar haihuwar ranar Talata ne. Ni ban ce ma komai ba fa, ranar Talata ne aka haihuwar.
A Alkanawi, ya kake so ka je kitar da hankalin mutane? Watan sha daren 12 ga Rabiu Awwal, dole duk shekara sai ya zo Litinin? Ai ba zai zo Litinin duk shekara ba.
Oke, ba ranar Litinin aka yi haihuwa ba kenan.
Zai iya zuwa ya canza rana, kuma ina ji ko shekara ɗaya ko biyu baya da wuce an dace ya zo a ranar Litinin.
ya Ne daga zuwa wannan
gaɓar. Magana ta daban.
Yanzu tsaya dai, ranar haihuwar ba ranar Litinin ba ne ko?
A ranar da aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, daren 12 ga watan Rabiul Awwal. To amma tunda yi muna maimaitawa duk shekara, ta yi kuma a zo Rabiul Awwal din 12 ya zo, daren 12 ya zo ba Litinin ba, kuma ba za a fasa a ce wai dan bai zo Litinin ba ba za a yi ba. Ka fahimci ni?
Amma ka san wani abu?
Kowa ya san kuma wannan ɗin kwanakin shekaru.
Eh, to ni gaskiya akwai, a tsaya ka ji, a tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana, daidai nan gabar, eh, akwai abin da zan ce.
So nake na dawo kan topic.
A ina da magana, to ina da magana a daidai nan din da Allah dan yi haƙuri na yi.
To ina jin ka, to ina jin ka.
Wato muna da hadisi nassi qarara, manzon Allah an tambaye shi ranar Litinin ya ce zaka yawmun wulidtu
Sallallahu alaihi wasallam, yawmul isnin ba na.
Yawwa, to amma da Allah kana ji, shin kana da nassi daga bakin manzon Allah cewa an haife shi 12 ga watan Rabi'a Awwal? Da Allah kai kana da hadisi?
Fi sabilillahi Alkanawi, in ba so kake ka rikitar da mutane ba.
A tambaye.
Ka san akwai saɓani na malamai, wasu malaman sun yi zance kaza, wasu malaman sun yi zance kaza, amma mu kowa da yadda yake ɗaukar shi, mu muka ɗau hakan, muka tsaya muka yadda
Tsaya mana.
Ni fa abu ɗaya fa ni na tambaye ka, kana ji? Abu ɗaya na tambaye ka, kana da hadisi kawai? Ba ni da hadisi.
A'a, Alkanawi, kana so ka riƙe tawo.
A to ka bani amsa mana cewa kana, a tsaya mana, kana ji, tambaya ne ma.
Canja musu maudu'i.
Kana da hadisi cewa 12 ga watan Rabi'u Awwal aka haifi manzon Allah? Kana da hadisi? A ba ni da hadisi.
Ɗaya ɗaya ɗaya, Alkanawi, Alkanawi, kana ji na?
Ina jin ka.
Annabi, ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam
Ni duk ba wannan na tambaye ka ba, kana da hadisi 12 ga watan Rabi'u Awwal aka haifi manzon Allah? Kawai amsa nake so ka bani. Kana da hadisin ne?
Mutane kuna tare jahilai, kuna zuwa kuna ta shirme da rashin mutunci. Fi sabilillahi, ga gaskiya kun sani saboda bayan izala, kowa ne yake abin arziki, kowa ne yake abin arziki.
Daga tambaya kuma
Ko a wajen taron musabaka ba ku haɗa maza da mata, ba ku
Daga tambaya, daga tambaya kuma sai ka ruɗe. Daga cewa kana da hadisi 12 ga watan Rabi'u Awwal aka haifi manzon Allah, kawai sai ka ruɗe.
Ni ba na so ka canza wai topic din wannan. Misali in ba wannan
Kawai ka ce baka da hadisi, sai mu je gaba.
Zan zo ɗauko ma littafi in ce gashi gashi kaza kaza.
Kana da hadisi?
Maudu'in da kake yi shi na so yin tsokaci.
Ka san abin da yasa ne? A tsaya ka ji, ka san abin da yasa ne ma wannan tambayar? Ka san abin da yasa ne ma wannan tambayar, dan uwa? Assalamu alaikum Sayyid.
Kana yi na tsaya.
Sayyid, assalamu alaikum Sayyid. Sayyid, wallahi kana ji?
Kake yi ba daidai ba ne ba. Kuma wannan magana cewa an haɗa maza da mata, kai ma ka san ƙarya ne. In ka ga wanda suka yi abin da shi ba maulidi da fa ba ca ma haka ma wai duk abin da ka gani a waje kai ko yanzu a masallaci ba a zuwa a shiga masallaci a zo a samu barayin takalma ana sallah zo su sata takalma su tafi.
Allah ne ya ce a je masallaci. Amma wannan maulidin wa ya ce a je?
Suka shiga masallaci suka
Allah ne ya ce a je masallaci. Allah ne ya ce a je masallaci, warka ma'ar raki'i.
Duk wanda ya zo yanzu sai aka samu ɓarawo a masallaci, shikenan duk wanda ya zo suka zo masallaci da sallah barayi ne.
A to Allah ne ya ce a je masallaci. Wato kuma fitowar ku kewaya Allah ne ya sa ku yi. Yaya kake yin kiyasi da abin da Allah ya sa da wanda ku ne kuka sa ake yi? Haba sai
banza aikin wofi, kuna fitar da mutane jahilan banza, jahilan wofi, makiya manzan Allah.
Inna lillahi.
Banza kawai.
Sayyid, ka gama zagin? Wallahi ya gama ya sauka. Eh, wallahi ya gama zagin ya sauka. Daga tambaya ni gani ne ga abin da ya zo cikin nassi, cikin nassi cewa ranar Litinin aka haifi manzon Allah. Kai kuma ka zo nan gabana kake cewa ranar Talata kuka yi zaman haihuwa. Ko manzon Allah ya ce ranar Litinin aka haife shi, ko kuma kun canja kun yi zaman haihuwa ranar da aka haifi manzon Allah ranar Talata. Sai ai kace 12 ga watan Rabi'a Awwal ne, shi yasa sai ya zo kuma a ranar Talata, shi yasa kuka canja. Sai ni kuma ai nace ma a'a, to wannan 12 ga watan Rabi'a Awwal din kuna da nassi cewa a shine aka haifi manzon Allah din? Yaya za ku bar asali na ranar Litinin sannan ku tafi Talata? Sannan 12 ga watan Rabi'a Awwal din shi wanda ba nassi yaya zai kori wanda yake da nassi na ranar Litinin? Kawai fa shine kuma sai ka rikice nan daga ƙarshe kai zagi sai ka sauka. Haba Sayyid. Sayyid, akwai gabar da na so ai mu je. Eh, wanda cewa ka ce shi nan ba sa iskancin. Eh, Sayyid, in ka ji ni ka dawo zan nuna ma shiwunan da suke iskancin ne kuma. Eh, Sayyid, ka dawo dan Allah. Kiransa. Sayyid, zan yi kiranka amma da Allah ka kwantar da hankalinka Sayyid. Eh, saboda ina so in baka magani cikin ruwan sanyi Sayyid. Kana ina ne ma? Ina jin wannan ne. Ku bari ina kiran Sayyid. Sayyid da Allah. Eh, Sayyid, ban baka magani dawo Sayyid da ka karɓa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Sunana Alamin Usamatu.
To Mala Alamin, barka da zuwa. Ka ji topic din da ake?
Eh, na topic din da ake yi.
Shine wannan iskancin da ake a wajen maulidi na kaɗa duwawu da wannan laifin waye?
Laifin masu yi ne.
Wato kai kana da ra'ayin babu shehune da suka koyar?
Babu wasu shehune da suka koyar da wannan.
A sanin ka kenan?
Abin da zo mu a zahiri da shi nake amfani yayi.
To ai kana ji, in baka sani ba bai kamata ka kore ka ce babu ba.
Babu wani shehin da zai koyar da cewa a zo a yi rawa a kaɗa duwa wajen abin a wajen maulidi, babu wani shehi, babu ne mashi wannan ba shi, ba wani shehin da yake da wannan lakabi akan wannan abu.
Adamul ma'rifati bid dalili laysa ilman bil adami. Kakka ce ai babu, kai dai ka ce kawai kai dai baka sani ba zai fi.
Ni a wannan da nake tarayya da su na yi yanzu, ai akwai maganan da wani wanda ya sauka yanzu Sa'id, akwai maganganun da yayi wadda baka masa adalci ma magan da kai.
To a yanzu dai bashi tun da shi ya ƙi ya ɗauka ana ta kiransa, da in kana da number sa da ka ce ya dawo sai shi ya yi magana tun da ai yana nan, amma da ka bar zancensa kai kai naka. Yanzu dai kai ka ce kai ba laifin shehunan ba ne ko?
Ba laifin shehu ne ba ne.
To ni na ce ma laifin waliyai ne, su ne suka fara cakuɗa maza da mata a wajen maulidinsu. In nuna ma gurin?
Amma ina
A'a, na nuna ma gurin, na nuna ma gurin.
Ina jin ka.
Da ma wani ya zo ya ce a daina zuwa gurin maulidinsu saboda fasikanci da ake a wajen, sai suka cire masa imani.
Kai ai maganan da kai ba kai maganan cakudawa, to ba shine akan tafi ɗinka ba, kai maganan.
To ai shine iskancin ai.
Waye aka fahimce ni?
Kai baka ga iskancin ba da maza da mata? Kai baka ga iskancin ba da maza da mata? Kai baka gani ba?
Za ka so kan topic ɗinka kenan.
A ka san wani abu? Ai na danna bidiyo.
Ka bani magana kan topic ɗinka.
Yanzu kai za ka yi mun bayanin topic ɗin ko ni ne zan yi bayanin topic ɗin da nake?
A to ai zuwa makaranta da ba a fahimci karatu daban.
Eh, amma ka san wani abu? To yanzu kana ji, idan kana so in baka wannan damar sai ka yi bayani akan cakudawar. Ka yadda kenan cakudawar shehune ne suka koyar da cakuɗa maza da matan kenan, sai mu je gaba.
Ni ban yadda da wannan ba, sakamakon mashin akan topic ɗinka iskancin da ake a wajen ka.
To in nuna ma Eh, to ina ganin shi kenan. Eh, ina ganin kila baka shirya ka kare ba. Akwai wani naga yayi kira. Eh, akwai wani ina jin dan ɗariƙa ne, ku bari ya hau. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, barka da dan uwa, ya gida?
Yawa, ya aiki, ya hidima?
To wallahi alhamdulillah dan uwa.
To masha Allah. Zan yi magana amma bana so ka fita daga topic, dan naga wani dan uwa ya shigo ɗazu ka fita daga topic ka koma maganar an haifi annabi ranar Litinin, kuma ya aka yi zama ana haihuwa ranar Talata.
A shi ya zo da abin, shi ne
Eh, ai abin da kai ka nuna.
A kada ka ce ai na fita, kana ji waye ya kawo zancen haihuwa? Ni ne dama na ka zancen haihuwa ko shi? Kai mun adalci dan uwa.
Ai kai abin da kai
Waye ka zancen haihuwa? Ni dai abin da na
sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya dawo Madina ya zo ya tara ana azumin Ashura a wata rana.
Kaga kana ji, kaga bai ya kamata ba, kana ji, kaga bai ya kamata abin da yake faruwa, kana ji,
ba. Ai kai maganar rana ai haihuwa ranar 12 ga wata.
Kana ji,
kake cewa ya baka nasi, nasi nan kuma kai kana cewa ka karanta usul, ka san nasi in an ce in an yi abin da shafi maganar nasi, akwai alqur'ani, akwai hadisi, akwai kiyasi, akwai ijma'i, akwai abubuwa da yawa wanda a cikin su ake samuwa nasi.
Yana daga cikin nasi.
Shi yasa na tambaye ka da ya ce maka ranar Talata.
kiyasi ne nasi, Kiyasi ne nasi.
Hankalin
Kiyasi ne nasi. Kiyasi ne nasi dan uwa, ina gyara, a ina gyara ma, gyara abunka. Kiyasi ne nasi, daman kiyasi ne nasi. Haba dan uwa, dan Allah, haba dan uwa, kiyasi ne nasi.
Bane bane.
nasi ne kiyasi
A cewa ka ce baka nasi, ai sos ne na shari'a wayannan duka.
Kiyasi ne nasi.
Ba a kiyasi a shari'a.
A kiyasi ne nasi, abin dai da ka faɗi kiyasi ne nasi.
Ba maganan kiyasi muke ba, mu ajiye.
A to ya ce ai ka zo da shi.
Ka nuna bidiyo ne, ka nuna ba.
Ka san maganar
Ka nuna bidiyo shi da ya shigo.
Illa ku kenan. Kaga bai kamata ku wa addini kutse ba.
Ni ina so in ma tambaya ne kuma in baka dalilin yin wannan abun.
A haka zaka bani dalili kana cewa kiyasi nasi?
Magana ba shi ba.
Da fa ɗalibin shari'a fa kake yin magana.
Haka kuke yi ba, haka muka yi da Babba Hotoro ma.
Baffa Hotoro daban, ni daban.
To ka bari na gama tambayar ka, Tambaye ka sai ka ba malamin ka ba ne ba.
Okay, na bakka ka bata karatu kenan, na bakka ka bata ka ce kiyasi nassi.
Karatu kai baka san kiyasin ba, baka san ijma'i ba, baka san ijtihadi ba. Har yanzu a matsayin ka na wanda kake fitowa social media kake magana, ka san addini, ashe kai jahili ne ma. Baka san kiyasi ba, baka san ijma'i ba, baka san ijtihadi ba, baka san masalih mursala ba, baka san urfi ba, duk wayannan abubuwan baka san su ba. Da Allah ka kashe datan nan ka koma makaranta.
Ka gama?
Kana ji na?
Ka gama?
Ban gama ba. Yawwa, to yanzu za mu yi magana. Shikenan.
Eh, to abin da yake faruwa, kana ji? Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Yanzu za mu yi magana, ban gama ba.
Assalamu alaikum. Kana ji? Ka ji tsoron Allah, ka gyara, ka gyara ɓarnar da kai.
Shine topic din mu. Kace laifin su Shine topic ɗinka.
Kana ji?
Amma
Wallahi zan baka dama, amma kana ji? Assalamu alaikum.
Ka tsaya mu yi magana.
Assalamu alaikum.
Za mu yi ita ce zan tambaye
To ai hayaniya kake, ka ƙi ni ka banni na yi magana, sannan ka ɓata karatu, ina gyara ma. Ka ce kiyasi nassi ne, wannan jahilci kai. Ba inda wai kiyasi zai wai zama nassi, wannan jahilci kai.
Kiyasi ba nassi ba ne, na ji mu ajiye wannan.
A'a, wallahi sai ka yadda. Kuma kana ji? Assalamu alaikum. Kana ji? A'a, wallahi sai na biya ma karatu tunda ka hawo na ga ka wannan, sai na biya ma karatu, kai shiru, sannan ai mu ci gaba. Kaga, kana ji? Kaga wa'annan abubuwan da ka lissafo, kaga da Allah ka tsaya mana, da Allah ka tsaya mana.
Magana topic da yanzu ni da na kauce topic din, kuma zaka yi ta hayaniya ka ce mu tsaya kan topic, kai kuma gashi ka bar maganar topic.
A wallahi sai na biya ma barnar da kai. Ka ambaci kiyasi da nassi, sai na gyara ma. Da Allah ka bari in gyara ma mana.
Ne ko na masu ɗari ko na masu ɗariƙa shine ni kuma nake so zan baka amsa. Ni nake so in tambaye ka, akwai rawa a musulunci, akwai kiɗa a musulunci ko babu? Ka ba amsa, akwai kiɗa a musulunci ko babu?
Wato assalamu alaikum, ina jin gaskiya dan uwa.
Kawai tambaya ba.
Da ni yanda ni na ɗauke ka, kana ji?
Akwai kiɗa a musulunci
Da ni yanda ni na ɗauke ka zaka zo a yi tattaunawa ta karatu, amma na ga wato hayaniya ai ka shigo da shi. A yanzu na baka dama ka gama hayaniyar na yi magana ni.
Akwai kiɗa a musulunci?
Na baka dama ka gama hayaniyar, na baka dama ka gama hayaniyar, yanzu ni sai in fara bayani.
Amsa ta zaka ba. Akwai kiɗa a musulunci ko?
Assalamu alaikum yan uwa, kamar yadda kuka ji na yi masa gyara, wallahi jahilci ne ambatan kiyasi da nassi. Allah zan yi tsaya sai na biya ma ai karatun nan, sannan zan baka dama, saboda in ba haka ba, kana ji, wato zaka ɗimotar da jahilai. Wato wayannan abubuwan da ya lissafo ya ina jin, kana ji, ya in dan rage, ya in dan rage dole kakka sauka.
Mun dawo da mutane kan Ka nuna bidiyo.
Kakka sauka, kana ji, zan ne dan yi ƙasa da bolin ɗinka sai ne bayani. Eh, zan yi ɗan ƙasa da bolin ɗinka. Idan na gama bayani, kana ji, sai in baka dama ka gama bayani. Wato wannan abin da kuka ji yayi, wallahi jahilci ne, kuma sai ya fito a siffar shi ne yake da karatu. Wayannan abubuwan da ya faɗi, kuna ji, ya ce alkitab, as-sunna, al-ijma', al-qiyas, wayannan su ne ake kira al-adilla al-muttafaqu alaiha inda al-jumhur. Wayannan guda hudun, wayannan guda hudun, alkitab, as-sunna, al-ijma', al-qiyas, su ne malama suke ce musu al-adilla al-muttafaqu alaiha inda al-jumhur, inda al-jumhur. Wayannan guda huɗu. Sa'annan faɗin kiyasi da nassi, wannan jahilci ne a karatu. Wato ma da cewa yayi nassi ya taƙaitar da shi akan alkitabu was sunna, irin su az-zahir ya shiga. Dan wani zubin malaman usulul fiqh idan suka ce ma annas, suna nufin wato alkitabu was sunna. An gane? Duk wa'annan sun cika. Dan haka kana ji cewa kiyasi da nassi, wala wannan jahili ne, jahilci yayi, kuma ya tsaya in gyara masa yaki. Ba a kiran kiyasi da nassi. Kuma sai wani kanshin jahilcin ma da na ji ya ƙara yi, sai ya ambaci kiyasi, ya ambaci kuma ijtihadi. Wannan shi ma jahilci ne. Ai kana ji, ta hanyar ijtihadi ake kaiwa zuwa ga wannan kiyasin. Amma kaga da yake jahili ne, sai ya ambaci abu biyu, ya ambaci ijtihadi, sa'an nan ya ambaci kiyasi. To kaga wa'annan guda huɗu su ne al'adilla al-muttafaqu alaiha inda al-jumhur. Sa'annan akwai al'adilla al-mukhtalafu fiha, shine irin su shar'u man qablana, irin su saddu dhari'a.
Irin su almasalihul mursala da yake faɗi, irin su al-istishab, irin su al-istihsan, irin su amalu ahlul madina, irin su qaulus sahabi. Dan haka kana ji dole in gyara ma, ba za ka zo ina ɗalibin shari'a ka zo ka yi barna, ka yi jahilci, ka kirayi kiyasi da nassi wai na bakka wai ka tafi ba. Ba yanda za a yi ku kutse ku ɓata mana addini. Dan haka gyaran da ne masa kenan. Dan haka kana ji yanzu za mu ci gaba, za mu koma kan topic ɗin da yake faɗi cewa laifin waye. Dan haka a nan zan bar shi yayi magana ya faɗi ko laifin waye. Dan haka kuma idan ka zo ka ce laifin wane ne ko laifin masu yi ne, kawai za ka shiga ka kawo hujjarka ne. Da haka kana ji kada ka zo da siga wai kai mun tambaya, ba ni zan taimaka ma ka bada hujja ba, kai za ka kawo hujja, ni shiru zan yi. Dan haka yanzu zan ba shi dama bayan gyaran da ne masa na wancan, zan ba shi dama zai faɗi laifin kowaye kuma ya ka dalilai. Shine abin da zan masa kawai.
Mala Alkanawi.
To assalamu alaikum.
To alhamdulillah, farko ni suna na Barhama, a Gombe nake.
Barhama, a Gombe kake?
Eh, suna na Barhama Inyas ɗin nan na Kaula mai takwaransa ne, kuma ni dan Gombe ne da kake kai, ni Algombawi ne, kai Alkanawi ko? To ina ga yau ni ne mai bada maganin, ba Alkanawi bane mai bada magani, yau Barhama ne mai bada magani.
Wallahi su matallahi na baka kawai, kakkai girman kai ka karɓa, kiyasi ba nasi bane, jahilci ne.
To na ji.
In kuma zaka ce ba ka ba, sai ka faɗi littafin da aka rubuta haka, sannan zaka je gaba. Kawo littafin da aka ambaci kiyasi da nassi, kawo.
A yanzu ka bar topic ɗinka kenan.
A ai kana ji, gyara ne ma sai kai girman kai, gyara ne ma sai kai girman kai. Ba inda za ka sai ka littafin da aka rubuta.
Aka ce girman kai ai ba zai hana ne mu ci gaba da magana
Aka ce kiyasi nassi ne, sai ka kawo.
Gashi ka rubuta Alkanawi. Abin nan ka rubuta.
Sai fa ka fa za ka je gaba fa, ba inda za ka, tunda na yi ma gyara ka tsaya girman kai.
Ka yi magana, ka bar ni ne ma ne magana.
A'a, sai ka kawo fa inda aka ce kiyasi nassi ne, sai ka kawo.
To jama'ar musulmi, kowa yana jin Alkanawi.
Sai fa ka a kawai kana ji ka kawo littafi. Wallahi da ka karɓi gyaran da ne ma, kana ji Barhama, Barhama, wallahi tun farko da ka karɓi gyaran da nema, wallahi da mun wuce. To amma sai ka tsaya ma kana nuna ni ne jahilin. To kaga ko dole sai jama'a sun gane.
Da na ɗauka ni abin da na ɗauka.
Yanzu dai kana ji, ka yadda kiyasi ba wai nasi bane, ka yadda.
Da na ɗauka Ina ganin ka kamar kai adali ne, kana da adalci.
Kana ji, ka yadda kiyasi ba nasi bane Barhama, ka yadda kiyasi ba nasi bane, sai mu ci gaba, ko har yanzu kana kan wannan bakar taka? Ina jin ka.
Yawwa, ka gama.
A ka yadda kiyasi ba nasi bane.
Ka bar ni na yi magana.
A'a, sai ka faɗa fa.
Ka bar ni na yi magana.
Ka karɓi gyaran maganin da na baka yayi ma, kiyasi ba nasi bane, ka yadda, sai mu ci gaba.
Alkanawi, ka bar ni na yi magana.
A'a, sai fa ka yi bayani fa. Ai nuna kai ne jahili da na yi ma gyara kace ni ne jahili.
Ban amsa ta ni ma.
A'a, ba wani amsa ka, ni baka tambaye ni komai ba.
Ko babu?
Baka tambaye ni komai ba, ba inda za ka, sai ka faɗi inda aka ce kiyasi nasi.
Ai ka bar topic ne.
Zan yi sauke ka ba.
Ka bar topic.
Zan yi sauke ka.
Iya cewa ba zan ni ma zan iya cewa yanzu ba za ka samu amsar wannan tambayar ba tunda ka bar topic.
Kana
Kowa yana ji, duk duniya tana sauraron mu. Ga topic ɗin ka zo ka dawo maganan kiyasi. Wannan kake so ka bari mu sa rana.
Kai ne kai magana kiyasi fa, kai ne kai magana kiyasi, wato ni ne ma ne magana kiyasi.
Wannan magana.
Lalle Barhama ka ji bugu, ni ma na zo da zancen kiyasi Barhama, ni Alkanawi, lalle ka ji bugu. Ni ne wai na zo da zancen kiyasi ma ba kai.
Me abun bugu a ciki? Me abun bugu a ciki? Me ka buga?
Ka karɓi kuskuren ka da jahilcin ka, ka ce kiyasi nassi ne. Wannan jahilci ne kawai, ka janye sai mu je gaba.
Duka ya sa ka canza topic ba. Yanzu ka canza topic ba Alkanawi.
Wallahi da ba dan kai jahilci ba, wallahi ba za mu tafi topic din ba. Jahilci kai na gyara ma sai ka nuna ni ne jahili.
Ka yarda yau wannan topic din ya gagara shi ba za a iya ba saboda ka ji na maka
Abin da za ka faɗi ka faɗi, amma dai ka karɓi gyaran ka.
Kunya.
Kiran kiyasi da nassi wallahi jahilci ne. In kuma akwai littafi ka sai mu je gaba. Ka karɓi gyaran?
Wallahi akwai littattafai ma, amma
wallahi to sai ka za mu ci gaba. Inda aka ambaci kiyasi da nassi wallahi sai ka za mu ci gaba tunda ka ce akwai duk ka faɗi duk abin da za ka faɗi ka faɗi.
littattafai. Ka canza topic ɗinka, Ni tambayar da zan ba in ka yarda
amma sai ka kawo littafi wallahi inda aka faɗi sai ka kawo. Haka kawai Muna ɗaliban shari'a nan ku zo ku ɓata mana ku yi jahilci mu gyara muku ku tsaya girman kai.
ya canza. Haka ake ɗaliban usul kana shirme.
Na ji shirme ne, amma dai kiyasi kana ji, amma dai kiyasi dai ba nasi ba ne, wannan jahilci kai. Allah jahilci kai.
Ni tambayar da nake ba, in kana son amsa zan tambaye ka.
A sai ka karɓi kuskuren ka, wallahi sai ka karɓi kuskuren ka zaka ci gaba. In kana so mu tattauna, kana ji, wato kana ji, ka karɓi kuskuren ka.
Sai ka yadda ka canza
Ka ji illar kuma, ka ji illar, ka ji illar.
A to ai gaskiya ne.
A yanzu dan girman Allah, Barhama, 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 assalamu alaikum, dubban wannan.
Rubutu nace har na A cikin akwai wannan.
Barhama, wallahi kana ji, wallahi ya kamata ka ji tsoron Allah, ba wai girman ka ba ne. In akwai ɗalibi ɗan ɗariƙa, wallahi zai raina ka.
Wannan kai ma da kanka zaka fara.
Ni ma na yadda na ji tsoron Allah, amma kana ji Barhama, Barhama, kana ji, wallahi zan baka dama, amma mu ji tsoron Allah. Ba inda aka yi kiran kiyasi da nassi, kawai ka janye kayi kuskure sai mu ci gaba. In kuma kana da hujja, dan Allah ka kawo dan mu wuce wajen. Ina jin ka.
Yawwa, mala Alkanawi, to yanzu ka shiru, to in zan yi magana kar ka yi.
A'a, kawai kana ji, kawo mana za kai, dan yanzu kaga jahilai.
Zan yi magana kar ka yi.
Kaga jahilai suna nan.
Abin da nake so ni zan baka amsa, amma sai ka yadda topic ɗinka yau ya canza.
A ni topic ɗina ne bai canza ba, yana nan.
Magana kake akan maulidi, kuma yanzu an dawo magana ilmul usuli, an dawo ilmu usulil fiqi, kaga topic ya canza kenan ko? In ka yadda topic ya canza, sai in ba da amsa.
Kiyasi nassi ne kiyasi.
To za ka sauke ni ne?
Billahi. Kiyasi
Zai sauke ni jama'a, ba ni na sauka ba, zai sauke ni ne.
Kiyasi.
Yawwa, ya ka gani.
A haka ne za ku zo ku tattauna a cikin addinin musulunci? A haka za ku tattauna cikin addinin musulunci? Ku je ku yi karatu, kun ki, jahilai sun naɗa ku kai kiran kiyasi da nassi, kuma a gyara ma ka ki karɓar gyaran ka.
Ai ba wannan ba ne topic din mu, Alkanawi.
To shikenan, ka riga tunda ba shine topic ba, dan me zaka kawo kiyasi ai ka ce nassi ne? Waye ka kiyasi?
Mata suke rawa kasa kana neman kace yan dariƙa kake so su baka amsa, na shigo mu yi magana da kai.
Wallahi kana ji Barhama, Barhama, ka san wani abu? Wallahi Barhama, kai ne baka so na baka dama ka tattauna. Inda kana so na baka dama, kana ji, tsaya ka ji.
Ai ka ce mu ji tsoron Allah ko?
Eh, tsaya mana ka ji, kana ji, da ka karɓa kayi kuskure, wallahi Barhama zan bakka.
Wannan ba matsala ba ne a
To ka karɓa ka ce kuskure ka yi mana. In kuma kana da littafi, ka kawo inda aka ambaci kiyasi da nassi, kawai sai mu wuce wajen. Shine kawai abin da za ka yi mana.
Shi ne topic ɗinka yau.
Ka san ba shine topic ɗina ba, waye ce ai ka zo da zancen kiyasi ai ka ce nassi ne?
Wani na bada zancen kiyasi ma, ai ba za mu fita daga topic ba. Ni na baka wasu amma ai na kawo maka wasu hujjaji ne.
Gaskiya dai Barhama, ka zubar da mutuncin ka. Sai ka yi bayani akan topic ɗin tunda baka da littafin. Na fahimci baka da littafin da aka kirayi kiyasi da nassi, kowa ya gane baka da shi. Je ka kan topic ɗin. Eh, amma dai ka dai zubar da mutuncinka.
Kwana shi ya shigo ya ga araha. Ya ga araha harka Alkanawi. Bari in ba shi ma ya dan taba.
Ka zubar da mutuncinka wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Ina ganin dan uwa idan zan baka dama, kana ji?
Sunana Aliyu Gombe, almajirin Barhama Gombe. Dan Allah afuwan, ni tambaya ɗaya nake so na yi maka da Allah.
A kana ji, ai kana ji, sai dai kai kira ta ai wayar, tun da shi ba zai gaza ba, kai ka zo ka karɓa kuma ka tsallake abin da yayi. Sai dai kai ma in za ka yi ka faɗi inda aka ce kiyasi nassi ne.
A'a, tsaya mana, ni
In kuma ka yadda kuskure yayi, sai mu je gaba, sai in baka dama.
Yawwa, to eh, mun yarda yayi kuskure.
A'a, kun yadda yayi kuskure, yayi kiran kiyasi da nassi ko?
Kai din dai saboda abin da ya kawo Kan littafin da na san duk ɗalibin ilimi ya karanta a cikin littafin Shehu Usman Dan Fodio Ihya Sunna, ya kawo wannan maratib din gabaki ɗaya.
Ka ce ni din kuma. Sai ce kiyasi nassi ne.
Yana jayayya kan wannan abun ba.
Shehu, tsaya, ina zuwa, ina da shi a
Inda Shehu Dan Fodio Ihya Sunna ba karanta ba ne?
Ya ambaci kiyasi, tsaya ishu, ya ce kiyasi nassi ne.
Matakan da ake bibiya don karɓan hujja a addinin musulunci.
Kai mutanen nan, kai mutanen nan, kiyasi nassi.
Ba karanta ba kenan, to assignment ka je ka fara.
A shafi na nawa? Kawo buɗo yanzu na ɗauko a buɗo a nuna wa jama'a. Ai sai an kura ƙaryan maƙaryaci yau fa. Kiyasi nassi. Sai an ƙure fa, kana ji, sai ka faɗi shafi, sai an buɗe inda ya ambaci kiyasi da nasi, ko kuma karanto wajen kawai.
To ka ɗauko mana sai ka nuna.
A karanto wajen ma, karanto wajen ba matsala, karanto wajen kawai.
To abin da nake so da kai, idan har ba za ka iya haka ba, to bai kamata ka dinga buɗe baki kana magana
akan mutane ba. Karanto wajen fa inda Shehu Usmanu ya kirayi kiyasi da nassi. Ina ganin tsaya da Allah, ina ganin za ku ɓata lokaci. Na rantse da zatin Allah jahilai ne ku. Babu ɗalibin ilimi da zai karkace yayi kiran kiyasi da nassi, wallahi sai jahili. Wallahi kuma an sanar da ku, an ba ku magani, an muku gyara ku karɓa, ka tsaya girman kai. Wai hadda wai faɗin sunansa bayan ka gama tozarta kanka, wai kiyasi ne nassi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi. To dole ashe mu ringa wahala. Jahilai ne suke zuwa mu tattauna da su, dole mu ringa wahala. Ai kiyasin zaka kirawo da nassi, to meye ma sababin ma yin kiyasin? Ai saboda babu nassi, saboda babu nassi shi yasa ake kiyasin. Dan akwai almansus alaihi, akwai ghairul mansus alaihi kuma. Wannan wanda yake wannan far'u din ai ba almansus alaihi ba ne, shi yasa ma ake kiyasin ma. Haka ji saboda jahilci wai kiyasi shine wai nassi. A to idan akwai nassi, ai la qiyasa ma'a wujudin nassi, ai la qiyasa ma'a wujudin nassi ka'ida ce, ba a kiyasi idan akwai nassi. To ta yaya kuma saboda jahilci kiyasin ka ambace shi da nassi, kuma an gyara ma kayi kuskure ka tsaya girman kai, sannan ka ba wai wani wai ya zo ya ce wai Shehu Dan Fodiyo wai ya faɗi, Shehu Dan Fodiyo ya faɗi, shi ya ambaci kiyasi da nassi. Shehu Dan Fodiyo wallahi ƙarya kake masa, karanto wajen. Don wannan magana ba wanda zai ambaci kiyasi da nassi wallahi sai tantirin jahili. Wallahi ba wanda zai ambaci kiyasi da nassi sai tantirin jahili. Kuma kayi mana barna mu ɗaliban shari'a mun gyara ma ka tsaya girman kai. Allah ya sa mu dace.